Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ware Baiko, kashi na 41 na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kallanta ya ce, ba na son wasa haka na ce ba zan ci ba, yi mana haka kace ka ƙoshi, wasu zan ta ajiyar abinci ya lalace. Kallanta ya sake ya fara faɗa, to nufin ki yanzu me zan ci? Sai ka sha tea ko ka siyo mana mu ci. Na gaji, ba zan iya fita ba. To ka kawo kuɗin na siyo. Kin san Allah ki tashi ki dafa mu abinci, wallahi idan baki dafa ba sai kin ga rashin mutunci a gidan nan, domin sai na sa ki kuka da idanuwanki. Je ki dafa, kar ki bari na siyo abinci. Hamida ta ce, yawa zaka tsorata mutane ne suke wanka wani kallon na ƙwarai, suna ganin ka da riga da wando kana wani zare musu ido. Kwafai ya ce, ina sa ki abu kina min musu ko? Da ba kya ce mun a'a a'a, komai na ce miki eh kike cewa, sai yau zaki fara yi min raini ko? To ya zan yi na takarkare ne maka abinci ka ce mun ka ƙoshi? Ai da sai ka ce mun na ƙoshi, amma ki bar mun sai an jima. Kawai ce mun kai fa ka ƙoshi, an cika maka abinci a wani gidan Ammar, meye da meye, ni bacci zan yi. Ta furta tana turo bakinta tana gwada maganar shi. Ya ce, ba za ki gane ba kenan ko? Ta ce, gaskiya dai cikin kalami mai daɗi ba zan yi ba. Shikenan ya furta, ya figi makullin mota ya fita yana cewa, bari na siyo kaza da yogurt na ci, amma fa yau zaki gane kuranki a gidan nan, dan rashin mutuncin da zan miki kar ki ce ban faɗa miki ba. Yana fita bai daɗe bai dawo, duk ruwan sama ya fara jiƙa mishi kaya saboda ɗan fitowar da ya da mota, mura har tana shirin kama shi. Yana dawowa ta ga leda ɗaya siyo komai guda ɗaya, kazar makwata tana ta kamshi. Nan kwaɗayinta ya tashi, ta koma kusa da shi ta zauna tana wani lele na har da kwantar da kai akan kafaɗarsa. Kin kula ta ya ɗauki abincinsa, ya ɗauki naman shi yana ci. Bai bata ba, ta sa hannu ta zara cinya ta gutsira. Ƙwace a sai ta fita da gudu za ta cinye ta bakinta, ya kamo ta ya buɗe bakin nata ya kwakule ta ciki ya zubar. Ta sha wahala abin da ya mata, amma saboda naci ta ɗauko fruit salad ɗin ta fara kurɓa. Tana shirin haɗewa ce, wallahi kina haɗewa ban yafe miki ba. Tissue ta ɗauka ta juya ta bakinta ta kuskure da baki ta zubar. Ta ce, to ban haɗiye ba. Tashi ce ta shige ɗaki ta yi zuciya. Yana gama cinyewa ya je ya wanka, tana shirin bacci tana zuba kanshi. A ranta tana ta masifa. Wai Lela ne zai tsine mata akan fruit salad. Babu komai. Duniya ce. Shigowa ya ɗakin, gashi da ya yi shirin bacci amma ransa a ɓace, ko dariya baya yi. Hamida da ta kalle shi sai da gabanta ya faɗi, amma ta fuske kamar bata gan shi ba. Ba duka ba zagi, amma fa ta karɓi horo sosai a wajen Nabil. Da kanta take kuka tana bashi haƙuri. Ba ni kika raina ba, ni zaki hana abinci magana ke mun rashin kunya ko? Wallahi to yanzu zan maka abincin. Tashi ce ta tafi tana kuka, haka ta mishi abincin ta kawo mishi. Yana so ya rarrashe ta amma kuma ya sha kunu, duk da yana tausayin ta so yake ya bata horon da nan gaba ba za ta sake mai rashin kunya ba. Gefen gadon ya zauna, ta ajiye masa abincin a gaban sa ya ce, zauna ki cinye. Hawaye ya ki tsayawa, haka ta zauna ta cinye, dama yunwa take ji. Aslam ya karɓo mata ya ce, gashi nan shi ma kuka yake yi, ki bashi ya sha. Tana gunguni ta ce, ai ubanka tunda haka yamin ba zan baka ba. Me na ji kina faɗa ne, ba za ki bashi ba? Da sauri ta ce, zan bashi. Ta ba wa yaron ya sha ya koshi tukunna ya karɓe shi ya kwantar da shi a gadonsa. Zuwa tete wanka ta dawo can gefen gado ta makure ta zamanta. Fifi ya kira sunanta. Haba mai lafiya, ina magana zaki mani shiru. Yana kunshe dariya dan ya san halinta. Jiyawa ta ce, makarantar da ka sani ma ba zan ƙara zuwa ba, karatun an daina. Haka dai ya ci gaba da rarrashinta har kuma da kanta ta yi bacci. Bayan kwana 2 a da kansa ya sa Abuja tare da Mimi saboda a nuna masa Jannat ya gani da idonsa. Mimi ta ce, mun zo hankalinka ya kwanta. Ya ce, ai gwara na gani ido da ido. Yaron nan Fauzan da Nabil ba kirki ne da su ba. Sai su sana a kwana na gama shashewa da kiɗa a banza. Fauzan da Lele ai ƙananan mutane ne. Abun kunya gaba suka bashi ba baya ba. Sai dai a ga bayansu idan sun tada sallah. Mimi da mama suna ta dariya. Gidan yaya Ubaidu suka sauka, har daɗi can yaje suka haɗu. Suna ta hirar zumunci. Fauzan kuwa Jannat ya ɗauko suka zo tare gidan kawo Ubaidu, inda manya suka taru a ƙasa suka zauna. Jannat ta gaishe su, akwai kalle ta ya ce, haka kike dama yar gayu?
Dariya suka yi duka. Fauzan ya ce, ki ba su labarin ki Jannat, kowa ya ji. Jannat ce ta nutsu ta ba su labarin ta tun daga farko har ƙarshe yadda ta ba Fauzan. Abba ya tausaya mata ya ce, yar nan bar faɗa min. Ni saurin kuka ne da ni, yan sai ki gani ina kuka. Mimi ta ce, kin ga rayuwa Jannat, Allah ya sa ƙarshen ta ne ya zo. Daji har da kwalla ya ce, mutane ba imani. Kawu Ubaidi ne ya gyara gilas ɗin sai ya ce, tab ikon Allah. Yarinya sannu kin ji mamanki kuma insha Allah zan tsaya mata. Ki bar komai a hannuna, ni likita ne babba. Zan yi ya ƙoƙari na. Jannat sai godiya take, Fauzan yana ta murna. Akwai ya ce, ai ni ne ubanta, dama na kai kuɗin aurenta gidan marayu. Shikenan kawai sai a ɗaura da kai Fauzan. Dama tsoron hukuma nake yi. Na warware auren da Nabil ya da kanka. Ni ne waliyinta. Duk wani abu ni zan ɗauki nauyi. Jannat tana ta godiya ta ce, amma Abba, a bar ni a gidan mu, nan za a yi biki. Ya ce, ai kowa naki yana Abuja. Nan za mu zo ga baki ɗaya a ɗaura aure a yi biki. Mama ce ta fashe da kuka ta ce, wallahi ƙarya take, ban yarda da labarin ta ba, karuwa ce. Gashi na a gidan karuwai fa take. Abba ya ce, dan Allah ki saurara, karki mana hauka nan. An ji a gidan karuwai take. Yarinya ta shiri, ɗanmu yana so zai aure abarsa. Haka shikenan, kin ce a gaban ki za ta fara zama. Mun baki girman ki a matsayin ki na uwar yaro. To me kuma kike so a yi? Dadi ne ya ce, dan Allah ya ku rabu da ita. Kada Allah ya sa ta hakura. Tashi mama ce ta bar falon ta shiga mota ta koma gidan mijinta. A lokacin aka yanke biki wata ɗaya, an faɗa wa Lele da Hamida, suna ta mamaki da suka ji. Tun daga rana aka fara shirin biki ba kama kafar yaro. Harka da 'yan duniya ba ƙarya, Jannat ta sha wani irin gyara. In and out sai ka ce wata 'yar gwamna. Ta ƙara wani uban kyau da haske. Fatar ta har wani sheki take, duk inda ta wuce kamshi ke tashi. Ramsu ce ta ce, to banda wasa da gyara, ko kin yi aure ki dinga samun lokaci kina gyara jikinki tunda mijinki ne. Komai da kika sani na wanda zaki karkato da hankalin shi ki riƙa yi mishi, kama da kan girke-girke, tsaftace gida, kuma duk na san ba da ja akan ki, kin iya. Ana ta shirin biki har ya rage saura sati 2, duk sun gayyaci kawaye na gaske tsageru, sun yi anko sosai. Komai Fauzan yana ba da kuɗi yadda ya kamata. Sun hana ma ya ga amaryar sam. Tunda mama ta faɗa Nabil ya yi wa Fauzan faɗa, ko Fauzan bai kira ba, ya ce ai zunubin soyayya ne. Hamida kam tuni ta hakura, ta daina fushi da alilanta, ta shiga taitayinta. Biki saura kwana 4, maman Ziyajiya Bulki ta dawo gidan su Zi da zama har sai an gama biki. Duk su Zi sun daina fita business, sun canja shiga ta mutunci suke yi saboda biki. Maman Ramsu ma gidan ta dawo, sun zama iyayen Jannat. Da su aka ci gaba da shirya komai. Ranar kuma aka kawo lefe akwati 20 cif, kaya na alfarma Fauzan ya zuba. Sannan Jannat har gida ta aikawa da babanta aibi. Yana gani sai da ya jawo shi a ransa. Ta ya za ta yi aure? Sai dai kawai a aiko masa da aibi. Ya san Jannat a gidan karuwai take zama, bai damu ba. Sai yaronsa da ya aiko lalle kar ta sake ta yi auren nan. Jannat zancen kawai ta ji kamar iska ta share, aka ci gaba da shiri. Komai sun shirya, dina ma mama da ƙyar da aka yi kala ɗaya. Wai ba zai kama a karuwai waje a banza ba. Yan biki na nesa a ɓangaren Fauzan duk suka zo. Har Hamida da Lele da Safa da su Mimi. Ɓangaren amarya ne dai ba kowa sai maman Zi da maman Ramsi. Sai su 'yan matan. Dangin uban Jannat duk sun ki zuwa, kuma har katin gayyata duk ta kai musu. Tunda su Hajiya Talatu suka ga aibu Jannat za ta yi aure, hankalinsu ya tashi ita da Anne. Talatu garin masifa har da jefar da yaron ta ƙarami wanda shine Nabi yanzu. Anne ta ce, rabu da ita, ba za mu bari ta zauna lafiya ba. Har gidan da take aure za mu shiga sai mun watsa komai, munafuka mai halin uwarta. Talatu ta ce, ba na ƙaunar ci gaban yarinyar nan tambaɗaɗɗiya, kalli yanzu za ta yi aure. Ana gobe dina Mimi ta ce Hamida ta koma gidan su Jannat ta zauna a can har a gama biki. Lele bai sani ba ya tafi saboda a ɓangaren su kaɗai ne, yana dawowa ya ji wai ta tafi ita da Isan. 'Yan matan amarya 'yan duniya kawayensu na nesa sun zo, duk 'yan duniya ne, an cika gida ana shan labari. Nan sa Hamida suka zauna a cikinsu. Hamida ai sakin baki ta yi a cikinsu tana kallon ikon Allah yadda suke iya shege baki ba sakatawa komai. Komai ya kama faɗa suke yi. Jannar ma tana ji iyakaci ta yi dariya. Isan ce ta kalla Hamida ta ce, fifin lele Ba kya magana, ina bakin ne? Murmushi Hamida ta ce, ina fa zan yi baki ina gaban iyayen gidana. Peace ce ta ce, dan Allah ku yi haƙuri, zan dan sha sigari yau, tun safe ban sha ba. Suka kunna wiwi suna ta bulbulawa. Zai ta shisha ta ɗauko ta kunna, ta zauna a gefe ta fara bulbula hayaki. Sai ka ce salansa. Ramsi idan za ta wuro hayaki har wani karkace baki take gefe. Jannat tana kallon su, ita ba ta shan komai. Isan sai su haɗa ido da Hamida suna ta uban mamaki. Ga uban gida duk an cika musu kunne. Hamida hayaki duk ya ishe su, kamar su ne suke sha. Har kawayen nasu duk sha suke yi, wasu ba su harka hayaki sai syrup. Zancen banza kuwa sai dai ka toshe kunnenka. Jannat an sha kyau, motar Hamida ta zo da ita, ita suke ara suna yawan shirye-shiryen biki. Jannat ba ta ko ɗaukan tsinke, komai su suke mata, ka rantse da Allah yan uwanta ne. A cikin kawayen Mary akwai mai make-up na gaske da mai gyaran amarya da tsara wajen wedding. Komai suna da mai sana'ar a cikinsu, saboda sun haɗa da kabila a cikinsu, sun kware wajen neman na kansu. Kawar Mary wajen make-up ne da ita a nan Lagos, gashi ta zo biki da kanta, kayan aikinta da su ta zo. Jannat ba inda za ta je, komai ana ake mata gyara, kama daga gyaran kai, kwalliya, duk gashi nan. Ƙawayen fi sun ga Aslam ɗan Hamida mai kyau yana shan gayu, sai ɗaukan shi suke yi. Hamida ce ta kalli Jannat ta wani ƙara kyau ta ce, amarya ke ba kya ɗan zuƙa ne? Ba shi na zo yi duniya ba, cewar Jannat. Peace ta ce, Oga Fauzan da ya gani yana so, ya zabi ya ɗauke mana ƙawanmu. Na aka sa dariya. Mama kuwa ta ki sakewa a bikin kwata-kwata, ko murna ba ta yi. Ƙannanta sun zo suna ɗakinta suna hira, ɗaya a ciki ta ce, wani wace Fauzan ya makalewa haka? Na ji a cikin yan biki an ce ya haukace a kanta. So har da na hauka. Mama baki ta taɓe ta ce, wata yarinya ce, wacce ma karuwa ce. Kin san ba dan mai gadin sa Murtala ya zo ya faɗa mana ba, da ba za mu gane ba. Bana farin ciki da wannan auren sam. Kin san halin iyayensa, su babu ruwansa, duk abin da yaro ke so bashi suke yi. Kanwar mama ce ta ce, dan Allah anti karki wa auren nan baki. Wannan rashin farin cikin da kike faɗa ba kya so zai iya kawo tangarɗa a auren nan. Ɗanki ne, ki yi haƙuri ki samu shi albarka tunda abun Allah ya yi. Yayar mama da ke zaune saman sallaya ta ce, bar ta wallahi, Mariya ba ta da hankali san, ban ga ranar da za ta girma ba. Suna ta yi wa mama fada, ta ce, ina ba fa zan so yarinyar nan ba, na tsane ta. To ai sai ki ta yi. Suka rabu da ita. Abba ne ya kira Mimi ya ce, ya wajen yata Jannat, ba matsala je ko? Da abin da suke buƙata an ba su ko babu abin da suke buƙata yanzu? Mimi ta ce, i na kira ta a waya, ba wata matsala. Nabil kayan da zai saka a dinner da ranar ɗaurin aure ya kwaso, yana neman Hamida ta goge masa su. Aka ce tana gidansu Jannat, can za ta zauna har biki. A waya kira ta, tana daga ya cewa kika tambaya Fifi? Mimi da Abba ne suka ce na je, ba yin kaina ba ne, kuma na kira ka wayar ta ki shiga. Kin san ina tare da su Anwar. To je kin san ni bana son wannan dogon abun na ku je ku yi zaman ku shan take ku ban mutum. Yanzu kalla an na zo tun safe nake neman ki, na yi missing ɗinki. Ni ma haka, ina baby na yake? Ka gan shi yayi bacci, yaro mai haƙuri dan albarka. To Allah zai sa masa albarka. Murmushi Nabil ya tare da furta amin. Sanuwar da Hamad abokan ango ana ta shirye-shirye, Fauzan sai wani nishadi yake. Ana cewa ango sai washe baki yake. Falo ya shigo ya iske mata, yan uwa da dattijai sai tsokanarsa ake. Ana ango ka sha kamshi, yana ta sakin fara'a. Wanda ma baya saurara, biki ya sa sai kulawa yake yi da su, ana ta mamaki. Wata tsohuwa ce ta ce, ango ka sha kamshi, har da ya mashi guda. Fauzan hannunsa ya sa aljihu ya zaro kuɗi ya mika wa tsohuwa, aka dinga dariya da ihu. Sai da ya fito Fatima kanwarsa da aka yi mata aure ta ce, gyara kintsi da kyau angon Jannat. Muna murna. Ya saki murmushi ya ce, ai ke dama ta kowa ce, ga hankali, duk matan gidan nan ke ta daban ce. Ta ce, kuɗin make up yaya? Zarowa ya bata. Yana fita ƙofar gida zai fita wajen amarya sai ga danginsu na ƙauye, mota guda bus an kawo su, duk mazan gidan suna ƙofar gidan ana ta hada-hada. Fauzan da in banda gaisuwa baya kula su in sun zo, harkar gabansa yake yi. Amma yau da ke bikinsa suka zo har cewa yake sannun ku da zuwa. 'Yan yara suna durgowa daga mota bus. Ya tsaya kamar kwandasta ya dinga fito da su ɗaya bayan ɗaya.
Su Muhsin suna kallon ikon Allah, suna gulmar Fauzan kamar ba shi ba. A cikin manya kuwa duk wacce za ta fito sai an ce sannunku da zuwa. Ya zagaya wajen mai mota ya ce nawa ne kuɗin su. Matan suna ta mamaki, suna murna da wannan karramawa da ya musu. Ya faɗi kuɗin mota ya biya su, ya ce kuma ka dawo ka mai da su idan an gama biki. Wata tsohuwa ta ce yaro Allah ya maka albarka, jibi za mu tafi. Fauzan ya ciro kuɗi ya bawa tsohuwar, ya ce kuɗin komawar ku ne. Mai motar ma ya ƙara mishi 1000, ya ce gashi ka sha ruwa a hanya. Mai mota sai godiya yake, ya ce sai jibin. A tsaya a kawo maka abinci ka ci sai ka tafi, cewar Fauzan. Direba ya ce Allah mutumi na, to godiya nake. Mai aiki ya faɗawa ta kawo mai mota abinci har da ruwa da lemo, su kuma suka shiga cikin gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.